أن تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan rana ta Asabar, watan Safar, hijira na shekara 1446, daidai da watan Agusta shekara ta 2024. Kamar yadda muka saba gabatarwa kowace ranar Asabar wannan masallacin Juma'a mai albarka, yau ma Allah ya sake dawo da mu domin ci gaba cikin karatun littafin da muke gudanarwa na Al'akhdari, littafin da yake koyar da mu yadda za mu bautata wa Ubangiji. Wannan shine majalisi na 15 insha Allah. A satin da ya gabata, idan ban manta ba, mun tsaya mun shiga cikin fasali da malamin fara magana akan taimama. Mun fara bayani akan taimama, yadda ta samo asali, yaya take kasancewa, wanda yanayi ke kasancewa da ita da sauransu. Domin yi birki, mun tsaya a satin da ya gabata inda malam yake bana bayani cewa baya ainihin halasta mutum ya taimama ya wasu daga cikin ibadu, kamar wala ya tayammamu hadir sahihu li nafilatin, kamar nafila. Haka nan mutum ya taimama ya ce zai nafila, malam ya ce baya halatta a cewar malam. Wala jumu'atin, haka nan juma'a, wala janazatin, haka nan janaza, illa idza ta'ayyanat alaihi janazatu, sai idan ta tabbata akan shi, ma'ana gagawar ta samu kuma babu wani musulmi wanda zai iya yin mata wanka, to a nan sai yake ganin za a iya yi. Duk da mun babbayyana wasu daga cikin fahimtar maluma mabambanta akan waɗannan abubuwa ne. To malam sai ya ci gaba da bayani akan abin da ya shafi ainihin fara'idut tayammumi. Malam ya ce wa fara'idut tayammumi, farillan taimama su ne anniyatu, niyya. Kamar da muka sani, wannan ta zama jiki ai. Duk wani aiki dama sai da niyya, ba wani aiki da za ka yi babu niyya. To niyya ita ce farko, kuma yadda na saba faɗi, ba a buƙatar furuci, zuciya take, a zuciya ake yin ta. Ka kudurci cewa za ka yi taimama domin yin ibada kaza kaza kaza, iyakar take, babu wani lafazi da ake furtawa. To bayan ka yi niyya, zuciyarka ta ɗauri ƙudurin yin taimama ɗin domin wannan ibada, sai malam ya ce wasa'idu tahir, wasa'idu tahir, sai wurin da za ka yi taimama ɗin wuri mai tsarki. Allah yana gaya mana ko fatayammamu sa'idan tayyiba, ku yi taimama a wuri da yake mai tsarki. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, baya amsa sai mai tsarki. Allah mai kyau ne, baya amsa sai mai kyau. Duk abin da za ka kusanci Allah da shi, to ya zama cikin kyakkyawan yanayi ne, kar ya zama sai ya abu ya gushe, ka ƙare, ka lalace. Shi sa ko a rayuwa ba a so ya zama ka nisanta da Allah a lokacin kuruciyarka, sai ka tsufa ka ce za ka koma masallaci, sai ka tsufa sannan za ka riƙa jan carbi, sai ka tsufa misali, sai ka tsufa ne za a riƙa ganin wurin ibada, sai ka tsufa ne za ka riƙa zuwa jami'i akan lokaci. Allah ya fi son ka a ɗanyenka, ya fi son ka da kuruciyarka, ka zama kayan mutunta shi, ka zama kusa da shi. Daga cikin ma waɗanda a ranar lahira Allah yake lulluɓe su cikin inuwar shi ranar da ba wata inuwa sai tashi, akwai matashin da ya taso cikin bauta ga Allah da kusantar shi.
Wanda ya taso tun ƙarancin shekarunsa. Allah bai so sai ka yi rauni, sai ka zama kana dukawa da ƙyar, ka zama tsoho sannan ka kusance shi, wanda shine halayyar da yawa daga cikin wannan kuskure ne. Kai ma Allah biyayya, ka kusanci Allah tun da ƙarfinka, tun da yadda kake jin kanka da ƙwari. Allah ma yana, manzo Allah sallama yana faɗi cikin hadisi ko azzara Allahu ila imri'in akhara ajalahu hatta ballaghahu 60 sana. Allah ya ɗauke wa mutum hanzari wanda ya kai shi har shekara 60. Tun da har ka kai shekara 60, to yanzu ba wani uzuri gare ka da zaka ce ai kaza, ai kaza, ai kaza, in dai ba uzurin da ya tabbata kila na rashin sani ko na makamancin haka ba. Amma dai duk wanda ya kai shekara 60, to Allah ya yaye mai wani a ce wai uzuri, ai wannan ya shekara 60 kuma a kai shekarun da ya kamata a ɗauke ma uzuri, ai girma ya kama ka. To tun kan ka kai lokacin da za a ɗauke ma uzuri, ka zama kana kusantar Allah subhanahu wata'ala yadda ya kamata. To sai mala ya ce was-sa'idu tahir, da ainihin wuri mai sarki. Kuma as-sa'id, abin da ake ce ma wuri shine duk abin da ya bayyana kan ƙasa, banda waɗanda aka togace: yashi misali, marmara misali, dutse da ire-irensu. Duka waɗannan abubuwa ne da suka bayyana kan ƙasa. Duk wani abu da yake doron ƙasa natural abu ne wanda a asali ba abu ne da aka yi shi daga baya ba. Kamar misali tayal, ai yin shi aka yi, ko ba haka ba? Allah bai halicci tayal a matsayin tayal ba. Wannan abu da yake jikin bango ko wani ne ya zauna ya tsara ya yi. To kaga wannan ba as-sa'idu ba ne, wannan ba asalin ƙasa ba ne, ba asalin wannan ba ne. Amma aka so su ƙasa, yashi, marmara, rairayi da ire-iren waɗannan, in dai ƙasa ce wannan natural, banda waɗanda aka togace irin su bishiya da dai waɗanda za mu yi bayani a kansu nan gaba insha Allah. To wannan shine abin da ake ce ma as-sa'id. To sai malai ya ce farilla ta gaba ita ce mashul wajhi, shafan fuska. Wannan dole ne a cikin taimama. Allah shi ma yana faɗi a cikin fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum, ku shafi fuskokin ko. Sai malam ya ƙara bayani a gaba ya ce wa mashul yadaini, da shafan hannuwa, kamar yadda Allah ya ce wa aydiyakum ila al-marafiq, a famsahu bi wujuhikum wa aydiyakum minhu. Ku shafan fuska, ku shafan hannuwa daga cikin ƙasa ɗin da za ku yi ma Allah taimama da ita. To wannan shine yadda ake yin taimama. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo a ainihin riwayar Abu Dawuda wanda yake bayyana, a riwayar Ahmad wanda yake bayyanawa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin Ammar bin Yasir ne, manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗi akan taimama cewa a ainihin at-tayammumu lil wajhi wal yadayn. Taimama ana yin ta ne, ana yin tsarki ne ga abin da ya danganci fuska sai hannuwa guda biyu. Iyakar ta kenan. Wannan shine asalin taimama, daga fuska sai hannu guda biyu, hannun ma ilal ku'i, zuwa nan shine asali. Da kayi waɗannan ba wani wahala, ba wani tashin hankali a cikin ta. To sai malai ya ce wa mashul yadaini, bayan kayi ainihin shafin fuska, ka ainihin yi shafin hannuwa kuma ilal ku'aini, kun ji ko, zuwa wuyan hannu kenan nan, ba duka zira'in hannu ba. Sai mala ya ce wa darbatil ardil ula, da bugun ƙasa na farko. Idan za ka yi taimama, da aka ce addarbu, ba duka yadda kake tunani ba, kaka je ka ji maganka. A'a, ka shafi ƙasa ne kawai, ka ainihin dafa ƙasa. Kaka ji mala ya ce wa darbatu, ka je ka ce to ai ba an ce wa darbatu, ka je ka kai duka sosai. A'a, wannan kai ka sani. A'a, ka taba ƙasa yadda za ta ɗan samu, yadda za ta ɗan sabunta ga hannunka. Kuma asali idan kun lura, taimama ba wai abin da ake nema shine ka kamfato ƙasa ka yi kutu-kutu da fuskarka, da an ganka a ce kai mai ƙasa a fuskarka, ce a ai taimama ne, a taimama a Ustaz. Ba haka ba ne. In haka ne, ya za ka yi da mai taimama da dutse? Shi idan ya taɓo kaga ai ba abin da zai biyo shi. Mai taimama da marmara in ya taɓo kaga ai ba abin da zai biyo shi. To ba wai abin da ake nema shine ka dunkulo ƙasar a samu ƙurar ba, a'a. Shi taɓawan ya zama kayi ne bisa ainihin nufin yin tsarki ga Allah. Ka shafa ne, ka shafa fuskanka, ka shafa hannunka, ba wai sai ka ɗibo ba. Shi yasa amma in ka ɗibo ɗin, malam zai mana bayani, ai sai ka hure, kamar yadda ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ka dafa ƙasan ya zama kila akwai 'yan tsakonkwani, akwai 'yan kwalabe, akwai 'yan 'Yan abubuwa da ba za a rasa ba wanda idan ka taɓa fuskarka za su iya ji maka, to sai ka hure, ya zama waɗannan duwatsu ɗin da waɗannan abubuwan sun rabu da hannunka gabanin ka kai fuskarka, saboda kaka cutar da ainihin fuskarka. To shi yasa mala ya ce wa darbatul ardil ula, da ainihin shafan ƙasa na farko, wannan shi ma farilla ne. Tabbas dole ne, ai ita ce taimama ma, an ce ne tsarkin ƙasa. To ya za a kai tsarkin ƙasa ba tare da ka taɓa ƙasa ba? Kaga ba zai yi ba. Don haka dole sai ka taɓa ƙasa kai abin da za ka yi da ita kenan. To malam sai ya ce wal fawru, da ainihin gaggautawa. Kar ka zama kana taimama ka yi fuska. A taimama za ka iya yin ta a ƙasa da minti 1, sakanni za ka iya yin taimama. Daga bugun kawai, bugun bismillahi, bugun ƙasa, fuska, hannu, iyakanta kenan, iyakanta kenan. Amma kamar yadda muka sani a alaula, yadda kake wanke fuskan nan duka ake so hannunka ya shafa, haɗe da cuccuɗawa, haɗe da ainihin sabunta ko ina ya zama hannunka ya shafa. Tun duk muhallin da alaula za ta taɓa, to ita ma taimama ana buƙatar taɓa, saboda ai makwafin alaula ne kake yi, baka sami ruwa ba ne ko wani dalili ne yasa. To don haka in ka taɓa, yadda muka ce alaula lokaci, in ba ku manta ba, daga nan kunnen dama zuwa kunnen hagu shine faɗin fuska. Daga inda gashi ya fara zuwa nan haɓa shine tsawon fuska. To duk abin da ya danganci wannan wuri ɗin sai ka shafa shi da hannunka, kuma sai ka cuccuɗa ɗan nan ɗan nan duka duka. Sannan hannu shi ma in ka zo ba kawai za ka yi abin da ka ga dama ba ne, a'a, shi ma sai ka cuccuɗa, saboda abin da kake yin nan makwafin alaula ne. Don haka sai ka cuccuɗa ko ina, ka sabunta ko ina da ainihin abin da ka dafo na abin da ka dafo ɗin. To sai mala ya ce wa dukhulul waqti, mala ya ce da shigar lokaci. A mazhabar Malikiya ba ka yin matemama, ba ka yin masalla taimama sai in lokacin ta ya shiga. Bayan lokacin ta ya shiga ba ma sai ka haɗa ta. Na san malam zai faɗi a gaba, walittisaluhu bis salati, sai ka haɗa ta da sallah. A yadda Malikiya suka ainihin ba da yadda taimama take bisa mazhabin Malikiya, misali yanzu ai ba mu shiga lokacin isha'i ba ko da ɗan saura, to bai halasta kai ma isha'i taimama ba yanzu a mazhabin Malikiya. To in ma lokacin ya shiga, sai in an fara sallah, sai in za ka tada sallah, shine al-ittisal. Sai in da ka gama shiryawa, ka shimfiɗa duman ka gama shirin komai, da ka dafa kai fuska kai hannu, to kana hannun nan za ka fara Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna. Al-ittisal ba a Malikiya ba ka raba taimama da sallah. To amma kamar yadda muka ce, wannan fahimta ne na mazhabin Malikiya. Mazhabi na kamar mazhabar Hanafiya suna ganin akasin haka. A mazhabar Abu Hanifa za ka iya yin taimama ya kuma jinkirta da lokacin sallah, ba dole sai in lokacin sallah tsin ya ci shiga ba. Mazhabar Shafi'iyya shi ma za ka iya yin taimama, amma mazhabar Shafi'iyya ta tafi akan za ka yi taimama a lokacin sallah, amma ba tare da sadar da ita da sallar ba. Kun gane? Malikiya sun tafi akan in za ka yi taimama sai lokacin sallah ya shiga, sannan sai da ka gama taimaman sallah za ka shiga. Abu Hanifa ya tafi akan ba sai lokacin sallah ya shiga ba, yanzu zan iya yin taimaman isha'i, kuma kaga ba sai na sadar da ita ba kenan, tunda kai ka ma yi ta tun kan lokacin ai. Kun fahimta? To shi kuma al-Imam Shafi'i yana ganin zaka yi taimama ba dole sai ka sadar da ita din ba, amma kuma ba za ka yi ta lokacin ta bai shiga ba. A fahimtar Imam Shafi'i, dole yanzu ba zan yi taimama da isha'i ba, amma idan lokacin isha ya shiga zan iya yin taimama, ba kuma lalai zan ce ina haka haka sai in fara Allahu akbar Allahu akbar. Shi ya ce zaka iya jinkirta in dai lokacin ya shiga zaka iya. Amma jamhur, gaskiya mafi rinjayen malama, ba su tafi akan cewa lallai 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 idan za ka yi taimama sai lokacin ya shiga ba, kuma su tafi akan cewa lallai lallai idan za ka yi taimama sai ka haɗa ta da sallah. Wannan fahimta ne na mazhabin Malikiya. So kuma dama akwai irin waɗannan ibarat ɗin. Kawai dai kai abin da ake buƙata dai ya zama lokacin da kai taimaman nan duk shugur ɗinka abin da kai tunkara shine sallah ne.
In ka haɗa shi kenan la ba'asa. In dalili ya ɗan sa ka ɗan jinkirta, to babu laifi, babu laifi, babu laifi, tunda akwai fahimtoci na malamai da suka saba da haɗawa ne. Amma kai ya zama kuma kayan taimakon ne kuma ka tafi shirgin ka, kana can kana abin da ka ga dama. So wannan shine abin da malam yake nufi a wannan wuri. Wattisaluhu bis salati, da ainihin haɗa taimama ɗin da sallah. Malam ya ce wasa'idu, abin da ake nufi da wurin da za a iya yin taimama, huwa turabu, ita ce ƙasa. Ita ce galiban abin da ake taimama da ita, ƙasa, normal ƙasa, amma mai tsarki. Ƙasar da aka yi mata fitsari, kai ba sai an gaya ma ba za ta taimama ba. Ƙasar da kwata ta zaɓe ta, ba sai an gaya ma ba za ta taimama ba. Ƙasar da wani ƙazanta ya shafe ta ko wani makamancin haka, ba sai an faɗa ma ba za ta taimama. A'a, ƙasa ake buƙata mai tsarki. To waɗubu, mala ya ce ko marmara, mun san marmara ko? Hausan ku kuma marmara kuke cewa ko? Kila kuna da wani sunan daban. Mun gane marmara? Ikon Allah. Kai ka gane marmara? Eh.
Kamar lakan fari nan.
Ya, ba laka ba, laka daban, marmara daban. Ba wanda ya fahimci marmara? Irin dutse, ƙasa ne, amma za ku gan shi kamar dutse. Eh? Eh? Kashi? An tubatunu? To, kun ji wai akwai tsaro, akwai wane ne, ni ban san su ba ni ba. Eh, to amma dai ƙasa ce, za ku ganta amma tana da ƙarfi. Za ku ga kamar ta yi kamar dutse, amma jajawur za ku ganta ƙasa ce sosai ƙasa. Za ku ga ta cure wuri guda. Kamar dutse, za ka iya ɗaukar ta kamar dutse. Kuma wannan ai ƙasa sai dai ka ɗibe ta haka tana da ƙarfi. Amma ita wancan ta cure wuri ɗaya, tana da ƙarfi kuma. Yadda ka san dutse, amma kuma ba dutse ba ne. To ita ce marmara. Allahu a'lam, kusan Hausan sun bambanta. Irin da inda kun gane abin da nake nufi dai shine marmara. To bayan wannan wal hajar, sa'an nan dutse. Ana yin taimama da dutse. Duk da su waɗannan da ma da yake lissafowa, ba fa kawai da kaga dama ne zaka je ka ɗauki. A mafi ingancin magana, in dai da ƙasa ba za ka taimama da dutse ba. Duk da duka abubuwan da ya halasta a taimama da su ne, amma abin da ya fi ne ke priority na farko shine ƙasa ɗin. Amma idan dalili ya sa ko rashin lafiya ko kuma ba za ka iya tashi ba ko wani abu, to za ka iya yi da dutse. Amma in dai da ƙasa kuma ba za ka je ka tunkari dutse, bai kyautu ka tunkari dutse ka yi taimama da shi ba. Wasalju, da ƙanƙara, garuruwan da ake ruwan dusan ƙanƙara, irin su Russia ko da Rasha da ire-iren waɗannan garuruwa da suke da tsananin sanyi, Moscow da ire-iren su. To idan kana wannan garin kai baka ga ƙasar ba ma ai. Saboda akwai yankunan da in zaka shiga gida sai ka shiga da guduma, domin in zaka fito sai ka buge ƙofar ka, ba wai buɗewa zaka yi ba, a bugewa zaka yi, saboda kankara ta daskare ta yi ƙarfi. To irin wannan wajen kaga baka kasan ba ma zaka iya yi da kankara. Kai kuma kana nan Najeriya, kana nan Togo, ba za ka je kuma ka siyo kankara. A ce me za ka yi, ka ce a taimama zan yi. A'a ustaz, kai baka shiga wannan rukunin ba, kowa da irin nashi. To thalju, da kankara ko, sai malam ya ce wa nahwu zalika, da makamantan waɗannan. Malam ya ce wala yajuzu, baya halasta kai taimama bil khishil matbuhi, da dafaffiyar kamar siminti. Kun ga siminti ai ƙasa ce amma dafaffiya, ko a ce ƙasa ce da aka samu sinadarai aka yi manufacturing ɗinta ta zama wani abu daban. To a maganar faɗin malam, ba za ka je kai alwala da dafaffen ƙasa kamar siminti ko wani abu makamancin haka ba, ko wani ƙasa dai kamar wannan tile ɗin, shi ma plastic ne ai, asali tun cikin ƙasa ne. To amma yanzu kaga an canza shi, an mai wani launi, an sa chemical, an dafa shi, an mai kaza. To in dai ba ta gagara baka da wani abun da za ka yi taimama kai ko ya za ka yi taimama da tile, eh, taimama da tile. Kuma kun san sallah tana kanka matsawar kana da hankali, sallah na kanka. Ita sallah tana kanka ne ba kawai in za ka iya yin ta yadda kake so ba. A'a, in dai kana sane da ni ne ni, ni ne Ibrahim da hankali na, na san fari, na san baki, na san dare, na san rana, to sallah na kanka. In baka da ikon yi a tsaye, kai a zaune. In baka da ikon yi a zaune, kai a kwance. Sallah muhimmancinta ya kai ga ana yaƙi an yi ta ba.
Ko cikin yaƙi in lokacin sallah ya sallah ake. Sai ka ce yaya to za a ce ma abokan gaba ne fi a wurin wasu a ce to ku tsaya sai kun yi sallah? A'a. Kana yaƙin za ka yi sallah, kana kai takobi kana sami Allahu liman hamida, kana kai sara kana Allahumma menene subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, kana kai sara kana attahiyatu lillah. Muhimmancin ta ya kai haka, ya wuce haka. Don haka sallah ba wai sai kana da damar yin ta a yadda kake so ba, a'a, matsawar kana da hankali tana kan. Malam ya ce wa sunanuhu, sunnonin taimama, tajdidu sa'idu li yadayhi, sabunta wurin da zai taimama ga hannunsa. A bisa wannan abin da malam yake nufi a nan shine ba za a yi bugu na biyu a matsayin sunna, amma abin da ya tabbata gaskiya, abin da ya fi zama ingantaccen magana, sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bugu ɗaya ya wadatar da kai, tunda ba ƙasar ake buƙata ka ambulo ba, bugu ɗaya ya wadatar da ta. To idan za ka yi bugu biyun kuma, ga yadda malam yake ya ba da a matsayin sunna da za ka iya ƙara samun falala da shi. Wa masu ma baina ku'aini, ma bainal ku'aini, da ainihin shafan abin da yake tsakanin ku, ainihin kawowa nan ke. Bisa maganar malam, kamar da na ce, akwai shafa na biyu, akwai duka na biyu. Kuma a cikin sunnan da ya kawo akwai wucewa daga tsayawa daga nan ya kawo nan. Bayan wannan kuma sunna ta gaba ita ce at-tartibu, ya zama bayan wannan za ka yi wannan. Inda ake fara wankewa, kamar da Allah ya ce, fuska ne, famsahu bi wujuhikum wa aydikum, ku fara wanke fuskokin ku sannan ku wanke hannuwanku daga shi ne. To don haka fuska farko, sai ainihin tsintsiyar hannu. To sai malam ya ce wa fada'iluhu, mustahabban taimama su kuma fa, at-tasmiyatu, yin bismillah. Malam yana yawan kawo bismillah a cikin mustahabbi, kamar yadda muka ambata, yawancin abubuwa bismillah dole ce, musamman irin waɗannan abubuwan da suka danganci ibada kai tsaye. To malam ya ce wa taqdimul yumna ala al-yusra, sannan idan za ka yi shafan hannu misali, ya zama ka fara shafan hannu ne na dama gabanin kai shafan hannun hagu ke. Wa taqdimu zahirihi wa taqdimu zahiriz zira'i ala batinihi, sannan ka fara shafan ainihin cikin zira'in hannunka gabanin ka shafi cikin shi waje haka kenan ko, gabanin ka shafi waje ɗin. Sai mala ya ce wal muqaddamihi ala muakhirihi, sa'annan ka fara yin sama kafin kai ƙasa. Misali ga wanda zai kawo shafan shi hannan, ya zama ka fara shafa nan sama gabanin ka kawo nan, ba ka fara daga nan kai sama ba ƙasa. To waɗannan su ne mustahabban taimama kamar yadda malam ya ambata. Sai malam ya ce wa nawaqiduhu, to menene kuma yake ɓata taimama? Idan mun ji farilla, mun ji sunna, mun ji mustahabbi, to menene idan kai taimama ka ta kare? Sai malam ya ce wa nawaqiduhu kal wudu'i, duk abin da yake karya alwala ya karya taimama, saboda ai madadin alwala ake yin ta ko. Don haka abin da ya karya alwala ya karya ta. Me ke karya alwala? Bawali, bayan gida, fitar iska, mani, mazi, wadi da makamantansu. Duk abin da ka san in kai wannan ya karya ma alwala, to in kai ya karya maka taimama. Sai kuma ƙari akan wannan shine samun ruwa. Kaga duk taimaman da kai, duk yadda kake ganin ka gama taimama, da ka samu ruwa ta warware, ta warware kanta, ba sai ka ce ta warware, a ta warware kanta ne. In za ka yi ibada ba ka kai ga yi ba, to sai ka nemi ruwa kai, tunda ka sami ruwa sai ka yi alwala, in dai kuma ba kana tsoron fitar lokaci ba. Idan baka da lokacin da za ka iya yin amfani da ruwan, lokacin zai fita, to zai ka yi amfani da taimakonka. Amma lokacin da ka sami ruwa, taimakonka ta tashi aiki, in dai da lokacin da za ka iya amfani da ruwan da ka samu kai ma Allah ibada. Malam ya ce wala tusalla faridatani, ba a yin sallolin farilla guda biyu bi tayammumin wahidin, da taimama guda ɗaya. A fahimtar Malikiya, ba za ka yi taimama kai magariba da ita, kai isha da ita ba, sai dai kai ma magariba tata, kai ma isha'i tata. Sai malam ya ce wa man tayammama li faridatin, duk wanda ya taimama domin yin sallar farilla, jaza lahun nawafil, ya halasta gare shi nafiloli. Ka yi taimama ne za ka yi sallar magariba, to ya halasta gare ka bayan magariban nan ka iya nafila, ya halasta gare ka tunda wannan nafila ne ba farilla ba.
Ba'daha, bayan kayi ainihin farilla din. Wa mashul mushaf, ya halasta gare ka kuma ka iya shafan Qur'ani. Shafan Qur'ani a asali ba a yin shi sai da tsarki, kamar yadda muka ambata. To idan ka yi taimama domin yin sallar farilla, ya halasta gare ka ka iya yin shafan Qur'ani da wannan taimama ne. Wa tawafu, ya halasta gare ka kai dawafi da taimaman da ka yi ta domin sallar farilla. Sai mala ya ce watilawatu, wattilawa, da ainihin karanta alqur'ani, ka ɗauko kai ta buyar alqur'ani, ya halasta gare ka tunda ka yi taimama, ka yi tsarki domin yin sallar farilla. Inna wa zalika, idan ya yi niyyar yin haka, wattasalat bis salati, kuma ya zama ya haɗa taimamar da yi da sallah, wa lam yakhruj waqt, wa lam yakhruj alwaqt, kuma lokaci bai fita ba. Duk waɗannan abubuwan da malam ya ambata cewa zaka iya yi, dawafi da ainihin shafan Qur'ani da karanta alqur'ani da yin nafila, malam ya kange su ne kayi su kafin lokacin sallar da kai mataimaman ya fita. Ka yi taimaman magariba, to za ka iya ɗawafi in lokacin magariban na nan bai fita ba. Za ka iya shafan Ƙur'ani in lokacin magariban na nan bai fita ba. Za ka iya karanta Ƙur'ani idan lokacin magariban na nan bai fita ba. Amma idan lokacin ya fita, to shi kenan, a cewar malam, alaular bai halasta kai taimamar da wannan ba. Ina yawan cewa a cewar malam saboda akwai maganganun da suke akasin na malam ne. Kamar yadda na ambata, mazhabin Hanafiya sun tafi akan zaka iya yin taimama kai sallah fiye da ɗaya da shi farilla. Farilla za ka iya yin taimama ɗaya ka yi magariba da isha, kai isha'i da ita. Suna cewa ai ana yin taimama ne domin neman tsarki ga hadasi, ko kila kayi alaula ne da sai yanzu kai fitsari, to sai baka samu ruwa ba, sai kai taimama, haka ne? To sai suke cewa in dai haka ne, to ai ba zai yiwu kai tsarkin hadasi so biyu ba, ba wani fitsarin ka ƙara yi ba, to me yasa kuma za a ce sai kai tsarki? Kun gane fahimtar su? Ka yi taimaman ne saboda baka da tsarki, ka yi bawali misali, to sai kai taimama saboda ka iya ma Allah ibada cikin tsarki. To me zai sa a ce taimaman ta lalace, kai kuma ba wani abu ka ƙara yi da ya bata ta ba? Su suna ganin in dai kai taimama, to zaka iya duk sallar da kake so, tsawon lokacin da tana jikinka zaka iya amfani da ita, zaka iya amfani da ita. Kuma ba ma sai ka yi ta lokacin sallar ba, duk lokacin da ka ga dama kana buƙatar tsarki jikinka, zaka yi taimama tun da babu ruwa. Sai dai kuma ka sani da ruwa ya samu ta lalace. In dai kuma ruwan ba ya zama ga shi ya samu ne amma baka da ikon aiki da shi ba sai lokacin abin da zaka yi da shi din ya fito, wannan ba laifi. To suna ganin haka. Malikiya ne suke ganin lalle lalle duk wanda ya sallar taimama domin farilla, dole sai dai ya tsaya a farilla ko kuma ya haɗa farillar da nafila. Suna ganin amma kuma wanda ya taimama domin nafila ma bai isa ya sallar farilla da taimama ba. Idan yanzu na taimama domin isha'i, zan iya isha'i in yi shafa'i da wuturi a fahimtar Malikiya. Amma idan na taimama domin sallar walha, kun ga ai ita nafila ne ko, to ba zai yiwu kuma in yi azhar da taimama ba, tunda asali na yi taimaman ne domin me? Domin walha. Wannan fahimta ne na Malikiya. Amma abin da ya fi zama arja, abin da ya fi zama jamhur, inda abin da malamai suka fi tafiya a kai, bai zama laifi ba, za ka iya yi. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Manzon Allah yana faɗi a cikin hadisin Abi Zarr, ko riwaya muttafaq wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, ita ƙasa da ake baka matsayin abin da za ka iya taimama kai tsarki, tuhuratun tuhurun, ainihin tsarki ne ga musulmi ko da bai sami ainihin ruwa ba, walau lam yajid ma'a 10 sinin, ko ya kai shekara 10 ba ruwa, za ka iya ainihin amfani da ƙasa. To bisa wannan dalilin, kaga wannan tsawon lokacin ba za a ce kuma kai ta jaddadawa ba, kai ta jaddadawa. Suna ganin in kai guda ɗaya ya fi ka, ya wadatar da kai. To baya a gurguje sai mala ya ce wajaza bitayammumin nafilatu, ya halasta da taimaman nafila kullun, kai kowanne cikin waɗannan, ko shafin Qur'ani ko dawafi ko karatun Qur'ani da sauransu, illal faridata, sai dai farilla. Bai halasta kai taimama, abinda na faɗi yanzu kenan, kai taimama domin nafila kuma ya zama kayan sallar farilla da ita ba, a cewar malam. Wa man salla, na wa man salla al-isha'i, malam yace wanda ya salla isha'i bi tayammumin, da taimama guda ɗaya, qama lishafa'i wal wutri, ya halasta ya tashi ya shafa'i da wutri, duk da suna nafila ne, amma kaga yayi taimaman ne ai domin farilla, to babu laifi.
Ba'da ha, bayan ya gama isha'i din, min ghairi ta'khir, shi ma mala ya ce ba tare da jinkirtawa ba. Da ka'idar da isha'i sai ka tashi kai shafa'i da wuturi, in ka jinkirta ta warware. Wa man tayammama min janabatin, wanda ya tayammama domin janaba, fala budda min niyyatiha, baya babu shakka sai ya zama yayi niyya ne domin ya samu tsarki. Janaba ce ta kama ka, babu kalluwan da zaka yi alwala, to kaga kai matsalar ka biyu ne, ba alwala ne kawai matsalar ka ba, akwai wanka. Kun gane bambancin? Shi wanda bai samu ruwa ba ya taimaman alaula, kaga wurin matsalar shi ɗaya ne, alaula ne kawai. To kai da janaba ne, kaga matsalar ka biyu ne, wanka ne a kanka ba alaula ba. To bisa wannan dalilin niyyar ka ba za ta zama ɗaya da wanda ya taimama domin alaula ba, tunda kai abinda kake buƙata ya wuce alaula. To abinda malam yake nufi a nan kenan, duk wanda wa man tayammama min janabatin, wanda ya taimama domin janaba, wala budda min niyyatiha, dole sai ya kudurci a niyyar shi cewa wannan taimama ta janaba ce, dan haka ruwan da zan samu wanka ne a kaina bisa alwala. Mun gane ko? Wannan shine insha Allah. To malam zai buɗe sabon fasali gaba, zai magana akan ainihin faslun fil haidi, abin da ya danganci al'ada da mata suke yi da sauran abubuwa da ya danganci wannan. A yanzu insha Allah za mu tsaya a nan, sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa da rai da lafiya za mu ji mai to malam ya ce a cikin wannan fasali na haila. Abinda muka faɗi ya zama daidai, Allah ka ba mu lada. Inda muka kuskure, Allah ka gafarta mana, Allah ka yaye shi cikin zukatanmu, ba mu iko yin aiki da daidai, ka dora mu akan shi, ka ainihin jaddada fahimtar mu da biyayya gare ka ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
تهب للدرجات العليا يا ذا المنة، يا رب